Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa babi na 19. Nimra cikin farin ciki ta ce ta yarda. A ɗayan ɓangaren kuwa hankalinta kwance, ta miƙe ƙafa tana jin ba ta da wata damuwa don ta samu 'yar aikin da ba abin da ba ta iya yi mata ba. Kama daga girki, gyaran gida, Nana ƙwararriya ce ga ta ba ta da ƙiuya. A yanzu har tafiya take da abinci idan za ta wajen aiki. Shanawarta kawai take ita da Hindu, idan sun tashi haka za su zauna su sha hirarsu sai idan yamma ta yi sosai take komawa gida. Ta matsu su koma night don tana matuƙar son night duty saboda ta nan ne za ta ɗan ƙaurace wa Jamil yadda zai yi rawar jiki a duk lokacin da za su samu nutsuwa, inda ta nan ne za ta na samu ta karɓi kuɗi a hannunsa, don duk da tana da nata kuɗin amma kyautar da ya mata ya faranta mata sosai, don ta musu ankon ita da Hindu, ta siyi kayan gyara da sabbin abubuwa da take buƙata. Tana bala'in son gayu a rayuwarta, don banda tana tsoron Allah da ƙaunar Jamil da ta faɗa tarkon mazan da ke kawo mata hari kama daga samari har zuwa magidanta. Ko hijabi ta sa sai an biyo ta inda take bala'in ji da kyawun da Allah ya mata na jiki. Ba wani abu na jikinta da ya lalace, don ƙirjinta kamar na budurwa, ba ta jin akwai macen da kuma za ta iya ɗauke wa Jamil hankali a kanta, sai dai idan Balarabiya ce ba dai baƙar fata ba. Yadda take sakarwa Basira fuska har wani zubin su yi hira ba ta fiye sakarwa Nana ba, don ta kasa jin Nana a ranta, kawai dai ta san tana matuƙar morarta. Jamil kuwa ko kallon inda take ba ya yi, don ta san ya tsani 'yan aiki. Ko wancan taimakon da ya mata a lokacin da ta ɗauke ta za ta kai ta wajen Hindu, tana zargin don Hajiya take wa aiki, da kuma Jasim da take ƙoƙarin kula da shi. Ta san kulawar da Jasim ke samu sosai ya sa ma ya bar Nana take zaune a gidan. A ɓangaren Hindu kuwa, "Mai na ce da za ki wani zaro ido, kina nufin ba zai bar ki ki kwana 3 ba?" Nimra da ta zaro ido waje da ta ji abin da Hindu ta ce a yanzu ta fara magana tana, "Ke ma ƙawata wasa kike, ke kin san halin Jamil kuwa, ta ya zai bar ni na kwana 3? Wallahi ba zai bar ni ba, na samu ma dai ya bar ni na je na muku kwana ɗaya, ni dama wallahi dinner na fi so na je dama." "Gaskiya ƙawata har yanzu da sauranki, kina matuƙar bani mamaki, ke banda ma kar a ce ba ka bin miji wallahi ba zan tsaya miji sai ya min wani izini ba. Ke yanzu yadda za a haɗu a bikin nan kina nufin kwana ɗaya za ki? Ai kuwa da wallahi an yi abubuwa ba ke. Manyan mutane ne fa za su je bikin." "Zan faɗa masa ƙawata, Allah ya sa ya bar ni." "Zai ma bar ki. To in dai ya bar ni sai dai Nana ta koma gidan su Jamil da Jasim har zuwa na dawo." "Bura uba, mai amfanin janki da zan yi ki yi kwana ukun? Ai ba ki isa ba wallahi, tana nan daram, Allah ya sa jarabarsa ta motsa ya far mata." Hindu ta ce a zuciyarta, a fili kuwa sai cewa ta yi, "Ta ya za ta tafi gidan su Jamil, salon babarsa ta san biki za ki je ta hau miki wa'azin ba ki san darajar aurenki ba, ko ta sa ma ya hana ki zuwa, ai ba sai ta tafi ba, in ta tafi ma wa zai na wa Jamil girki?" "Kai kuma fa haka ne, kin san wannan Hajiyar da wa'azin bala'i, yanzu sai ta ce a kan wani biki zan bar Jamil na je na kwana 3, kin kawo shawara mai kyau, Allah dai ya ɗora ni a kan Jamil, amma fa har gobe ya ɗauka ni ce nake girkin, ko ya bar ni na san ba zai iya cin abincin Nana ba. Sai dai na ringa siyowa yana ci." "Ai shi kenan, ki dai tsara mana shi, ƙila ki samo na liƙi ma, don za a zuba ƙarya a bikin nan."
Ni ma kaina Ahmad jiya nan na ce ya kawo min mint ɗin da zan liƙa. Da haka suka ci gaba da hirar suna ci gaba da tsara yadda za su sha bikin Humaira, cousin ɗin Hindu da ke Kaduna, inda za a fara a satin sama. Hindu da biyu take son tafiya da Nimra, ta kwana 3 yadda za a bar gidan ba kowa daga Nana sai Jamil. Idan har yadda Nimra ke bata labarin jarabar Jamil ne da kuma dirin da ta ga Nana na da shi, da wuya idan bai haike wa Nana ba, za ta so haka ya kasance. Za kuma ta zuga Nanar wajen jan hankalin Jamil. Jamil kuwa ba wanda ya kai shi farin cikin dawowar Nana gidansa, don abu ne da yake mafarki da buri na ganin Nana a koda yaushe, sai ga Nimra ta sauƙaƙa masa ta hanyar ma ɗauko Nana ta kawo ta har gida. A ranar da ya dawo ya ga ɗakinsa ya gyaru, ga kayansa da ya sha ninki ko'ina fes-fes, gadonsa ya yi luf kamar ba a taɓa kwanciya a kai ba. A hankali ya isa kan gadon ya kwanta yana shaƙar ƙamshin turaren da ke tashi a ɗakin. Ya san wannan aikin Nana ne, Nimra ba za ta taɓa iya masa irin wannan gyaran ba. Wai a haka ma don yana magana ya san da kaca-kaca za ta na bar masa ɗakinsa. Yana mamakin halin Nimra da yanzu wata 'yar aikin ta ɗauko ba Nana ba, da haka za ta sa 'yar aiki ta shigo masa ɗaki. Girkin nan ma ba ita ce take yi ba, ta ɗauka bai sani ba. Ko don iya wannan aikin da Nana take da kula da Jasim da take ya sa ya so aurenta, balle kuma yana son ta. A yanzu sam baya damuwa da dawowar Nimra gida da wuri ko rashin dawowarta. Soyayyarsu kawai suke bugawa da Nana da yake sa shi jin kamar ya kai sadaki a ɗaura masa aure da ita. Har so yake ya ga Nimra ta fita da wuri yadda zai sha hira da Nana da ya lura ta kamu da son shi, ga ta da bala'in nutsuwa da kunya. Yadda take kula da komai na gidan cikin tsafta ga girki kala-kala da take zuba musu ya sa ta ƙara siye zuciyarsa. Kaɗaicin da yake fama da shi idan Nimra ba ta nan yanzu sam ya daina damuwa, don Nana na ɗebe masa kewa. Wajen haƙƙinsa ma yanzu bai wani damuwa, yanzu kuma sha'awarsa ta koma kan Nana, ko da zai motsa masa sai ya ji dama Nana ya samu. Yanzu yadda zai ɓullo da maganar auren Nana ne bai sani ba, don bai san ya Nimra za ta ɗauki maganar ba. Ga uwa uba ya ga Nana na tsoron Nimra. Har ga Allah Nimra na son shi, tana kuma ƙoƙarin kyautata masa, kawai dai rashin ba shi kulawar da ta dace ke damunsa. Sam da a ce bai son Nana baya jin zai kawo wa kansa auren. Haka ya fara tunanin abin da ya dace ya yi saboda kullum so da sha'awar Nana ƙara girma yake a zuciyarsa. Ba ƙaramin kai zuciyarsa yake nesa yake ba idan ya ga iya su biyu ne a gidan. Abin da ke ba shi mamaki sai ƙarfin sha'awarsa ta ragu a kan Nimra. Ko ta nuna ta kwaso gajiya ta masa walawala baya wani damuwa, ya ga kuma kamar hakan ta fi so. Ta ga an kwana biyu sosai kafin su yi mu'amala ta aure. A ɓangaren Ahmad kuwa, shi ne a tsugunne a gaban Inna yana jin kamar ya yi kuka da haƙurin da take ba shi a kan ya haƙura da auren Nana, ita ba za ta iya ba, ba ta son tashin hankali. Yana bala'in son Nana, duk da wulaƙancin da take masa da ƙin ɗaga masa waya. Inna da ta ba shi damar turawa wajen wan mahaifin Nanan, sai kuma ya ji an ce ya zo ana nemansa. Sai ga shi da zuwansa Inna ta hau ba shi haƙurin haƙura da Nana, a kan Nana ta ce ba ta son shi, kuma ita ba za ta iya ba. A maganar da ta yi ya gano Hindu tana da hannu a hana shi Nana da aka yi.
Zuciyarsa kamar za ta faɗo don baƙin ciki. Nana ita ce mace ta farko da ya ji yana so kamar zai mutu. Bai saba da ya so mace ba sai dai mace ta so shi. Ba wai don bai haɗu da 'yan mata kala-kala ba, amma haka kawai Allah ya ɗora masa son Nana. Ya kasa son Hindu da yake jin ƙaddara kawai ya sa yake zaune da ita, da darajar mahaifiyarsa da ta ce masa ba ta yafe ba idan ya saki Hindu. A faɗarta ba zai samu mace da za ta so shi kamar Hindu ba. Duk yadda ya so ganar da Inna akan ba wani matsala da zai biyo baya ya isa da gidansa, Inna haƙuri ta ci gaba da bashi. Haka ya baro gidan su Nanan kamar zuciyarsa za ta fashe. Duk kiran da ya jera wa Nana ba ta ɗauka. Wajen magariba ya iso gida, ko fakin ɗin kirki bai yi ba ya yi ya shiga ciki. Hindu na zaune a falo tana latse-latse a wayarta. Kwalliya ta ci sosai kamar za ta je gidan biki, banda lafiyayyen girkin da ta yi wa Ahmad, duk da rashin mutuncin da yake shuka mata. Yau so take ya kwantar da kanta ko za ta samu yau so take ya kwantar da kanta ko za ta samu ya kula ta, don ita kam ƙiris ya rage ta fara bin maza saboda sha'awar da take fama da shi. Yau har ɗan siyasa ta yi masa, sai dai daga yadda ya shigo ya sa gabanta faɗuwa don ta san wani rashin mutuncin zai mata. Kafin ma ta yi magana ya cakumo wuyan rigarta yana, "Na tsane ki Hindu, wallahi ba zan taɓa son ki ba. Wai a ganinki don kin je gidan su Nana kin yi musu gargaɗi akan kar su bani aurenta shi zai hana na ƙara aure? Wallahi Allah ko ba Nana ba sai na ƙara aure. Ai mace kamar mayya? Dole ne sai na zauna da ke ke kaɗai? To wallahi kin jawo wa kanki, ko ba Nana ba tunda na sa kaina sai na ƙara aure sai na ƙara auren, shegiya mayya." Daga haka ya saki kwalar rigarta ya nufi ɗakinsa yana ci gaba da zaginta. Hindu kuwa kukanta ta ci ta gode Allah, don ita ma auren Ahmad ƙaddararta ne, ba ta san lafazi mai daɗi daga wajen Ahmad ba balle soyayya. A yanzu ta gama screenshot ɗin text ɗin da ta yi wa kanta ta tura wa Nimra akan Ahmad ne ya turo mata. Sosai take sha'awar irin rayuwar da Nimra take da Jamil. Ni'imar da Nimra ke ciki ko rabinsa ba ta samu ba. Da a ce tana da yadda za ta rabu da Ahmad da ta rabu da shi, ko don wulaƙancin da yake mata, da a haka wai komai ita yake yi a cikin gidan. In dai aka zo kan Ahmad ba ta iya zuciya ba. Wajen 11 ta nufi ɗakinsa ta zube a kan gwiwarta ta hau bashi haƙuri, sai da ya gama wulaƙanta ta ya sa ta tura masa ɗan kuɗin da take so ta je ta ɗan yi ƙarya da shi a Kaduna kafin ma ya saurare ta. Nan haƙƙin nata ma sai dai ita ta zama namijin, haka zai kwanta shame-shame ba ɗan soyayya ba komai. Nimra kuwa wani kallo Jamil ya mata da sai da ya haɗa da ture ta daga jikinsa saboda mamakin da ta bashi. "Kina buƙatar kuɗi kuma Nimra? Kuɗin mai zan baki?" Nimra cikin kissa ta ƙara komawa jikinsa ta kwanta ta hau wasa da gashin ƙirjinsa tana, "Ba da yawa nake so ba fa my love, 50,000 kawai nake so, ina son na yi amfani da shi a bikin 'yar uwarmu ɗin nan da na gaya ma na samu na yi anko kala ɗaya. Saura biyu wallahi ba ni da kuɗi shi ya sa na tambaye ka. Please." Nimra ta ƙarashe cikin shagwaɓa tana addu'ar Allah ya ɗora ta a kan shi don kuɗin liƙin take so ta samu daga wajensa. Sai da ta dawo gida da ta ga ba za ta iya faɗa masa bikin cousin ɗin ƙawa za ta je ba Kaduna ba, gwara kawai ta yi ƙaryar biki ake a cikin family ɗinsu tunda ba kowa ya sani a family ɗin nasu ba. Ƙaryar da za ta yi kawai kenan ta samu zuwa bikin.